Abin da ke faruwa a yanzu na iya shafar rayuwarmu kai tsaye fiye da yadda muke zato. Wani lamari mai girgiza duniya ya sake faruwa. Domin kuwa ƙasar Iran ta sake rufe mashigar Hormuz, wata ita ce hanya mafi mahimmanci da ke da jigilar mai a duniya. Wannan mataki ya tayar da ƙura a kasuwannin duniya, inda ake fargabar farashin mai zai iya tashi sama har ya shafi rayuwar talakawa kai tsaye. Amma abin tambayar a nan shine, shin Iran na kare kanta ne daga abokan gaba, ko kuwa tana jefa duniya cikin sabon rikicin tattalin arziki ne da zai shafi kowa? Wasu na ganin wannan yaƙi ne na iko, wasu kuma na cewa wannan gargaɗi ne mai tsanani ga ƙasashen yamma. Shin wannan matakin Iran daidai ne ko kuskure ne mai hatsari ga duniya baki ɗaya? Idan farashin mai ya tashi saboda wannan mataki, wa kuke ganin zai fi shan wahala? Ƙasashen yamma ko talakawan Afirka? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta, kuna tare da tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni har kullum Rahama Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai.
Asra, Asra.